Bismillahir Rahmanir Rahim. Farar danƙo. Kashi na 83. Kiran Smart ya saka Lulu tashi ta koma gefe. Kafin ma ta ce wani abu ya furta, "Akwai matsala fa, baby love. Dan kawunki ya baza yaransa sosai neman ki. Fitar ki a asibitin nan ma ina ga sai da jami'an tsaro." Murmushi Lulu ta yi har yana iya jiyo sautinsa. Ta waiwaiga gefenta, tabbatar da babu kowa a kusa da ita, cikin sake ƙasa da murya ta ce, "Kar ka damu, zan tafi yanzu. Ka turo min address na wajen kawai kai dai." Kin san me ke faɗa kuwa? Ta yaya za ki fita a gabar da wannan mara imanin ke neman ki ruwa a jallo? A yanzu haka asibitin yake shirin tahowa dan ya samu tabbacin kina a ciki. Ga Uncle Yusuf nan zuwa shi da Daddy ma. Ka kwantar da hankalinka. Za mu wuce Plan E ne yanzu a kansa. What? Plan E fa? No, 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 no more that. Ba na ganin halin da tsohuwar nan take ciki. Mu rushe Plan E ma kwata-kwata ba shi da amfani. Shi ko ke da amfani musamman a wannan gabar. Dan babu abin da ya rage mana kuwa sai Plan E ɗin. Dada ta riga ta ga bidiyo, shine ma dalilin kasancewarta a wannan halin. A yanzu haka grandpa da uncles suna zaman meeting, kuma nasa duk a kansa ne. So kaga abin da ya rage kawai mu karasa sauran aikin. Don haka yanzu zan saki. Da sauri ya ce kafin ya gama karasa sunan nata ta yanke wayar. Dan zuciyarta gaba ɗaya ta riga da ta gama kaiwa bango. Duk kiran da yake mata bata ɗaga ba. Cikin abin da bai fi mintuna 5 ba ta gama sakin bidiyon a ɓoyayyun shafukan da ta ɗauki tsawon lokaci tana reno da tara followers. Shafi ne da dama yake taka rawar gani akan harkar fyaɗe da shaye-shaye. Ta gina shi tun lokacin da su Dada suka sace ta. Zuwa yanzu shafukan na da ɗimbin mabiya saboda abubuwan da ake posting a cikinsu. Suna sa kuma guda ɗaya ne a Instagram, Twitter, Facebook, TikTok da website. Sunan wanda ta saka da abin da ta rubuta a saman bidiyo ɗin ya sa cikin ƙanƙanin lokaci ya samu makallata masu ɗimbin yawa. Kafin ka ce mi an fara sharing ɗinsa. Yaron Alhaji Suleiman da suka kafa suka tsare a bakin asibiti na jiran fitowar Lulu ne ya fara cin karo da bidiyo ɗin. Shi ma wani abokinsa ne ya tura masa yana tambayar ya duba wannan ba ogansa ba ne. Wani ihun tashi hankali ya fasa ba tare da ya farga ba, har ta kai wanda ke ɗan wuwucewa ta wajen suna kallon sa. Jiki na rawa ya shige mota, kira ya danna ma Alhaji Suleiman da ke tsaka da yin online meeting shi ma a mota, da yana hanyarsa ta tahowa asibitin ya samu kira daga Lagos. Sun buƙaci ya ajiye ko ma me yake yi, za su yi online meeting na gaggawa. Hakan ya sa shi samun waje ya fakin hankali a tashi. Suna tsaka da tattaunawar akan batun kayan su ne dai kiran malamai shigo masa. Bai niyyar ɗagawa ba sai daga kiran na biyar na sake shigo masa, kuma duk daga malamin ne. Ya san baya masa irin wannan kiran mafarauta. Da haka zuciyarsa ta bashi lalle akwai matsala. Dole ya excusing kansa ya ɗaga kiran. "Oga, ka duba, na tura maka saƙo ta WhatsApp. Wallahi akwai matsala babba, matsalar ma kuwa." Ba ƙaramin faɗuwa gaban Alhaji Suleiman ya ba, babu shiri ya shiga WhatsApp ɗinsa, ai kuwa sai ga mutumin waya na neman suɓuce masa. Duk da shi ya ga bidiyo ɗin, amma tashin hankalinsa a nan a ina malami ya same sa shi kuma. Ko amaryarsa da flash ɗin ke a wajensa ce ta tura masa. Kai ina, rashin samun gamsasshiyar amsa ya sa shi kiran malami. Muryarsa har karɗewa take yi wajen tambayarsa a ina ya samu bidiyo ɗin. Malami da gaba ɗaya yake a ruɗe ya ce, "Oga, ba ma ni ba, a kowace waya za ka iya samun sa a yanzu. Dan an sake shi ne a wasu shafukan sada zumunta da ke a manyan apps da mutanenmu suka ba mu amanna. A yanzu haka wani abokina ne ya tura min wannan. Bayan na turo maka ni ma na shiga bincike, wallahi ta ko ina videos ɗin trending suke yi. A cikin abin da bai fi minti 40 ba miliyoyin mutane sun kalla." Karo na farko jikin Alhaji Suleiman ya shiga kakkarwa ta haƙiƙa. Bai gama daidaita da wannan bala'in ba wani kiran ya shigo masa. Mai kula da ɓoyayyen kamfaninsa ne na magunguna. Ruɗanin da yake ciki sa shi ɗagawa ba tare da farga ba. Bai gama daidaita wayar a kunnensa ba furucin babban mai haɗa magunguna ɗin kamfanin nasa ya daki kunnensa. "Mun shiga uku Alhaji, jami'an tsaro ne zagaye da dajin nan da kamfanin nan. Ga su nan sun gama shiryawa da bindigu suna ba mu umarnin mu miƙa kanmu ta sauƙi ko su cinna ma kamfani ɗin wuta. Yaya aka yi haka Alhaji? Ta yaya suka san da wannan wajen? Duk taka tsantsan ɗin da muke yi na tsawon shekaru. Shikenan na mutu Alhaji. Ko fa aure ban yi ba balle na bar mai mun addu'a.
Ya barke da wani irin kuka da ya nemi fasa kunyar Alhaji Suleiman da gaba ɗaya ya gama jikewa da zufa. Kiti ya yanke kiran tare da tada mota a haukace. Wani kiran ya ga yana shigowa, bai da buƙatar duba wane ne ma balle ya ɗaga. Kai tsaye gidansa ya nufa cikin wani irin mahaukacin gudu. Kaɗan ya rage ya take mai gadinsa da ya gigita da hon. Bai fakin na kirki ba, ya fita cikin gudu-gudu da ya firgita ma'aikatan gidan, don babu abin da babban rigarsa ke yi sai tashi sama bulum bulum bulum. Yana gab da shiga falonsa ya nema yin wani uban tuntuɓe, sai gashi ƙasa wanwar. Fuskarsa ta wani irin dungurawa da ƙasa, duk da azabar da take ratsa masa lips da goshi da kan hanci bai damu ba. Ya miƙe cikin ƙarfin hali, sai ga jini na ɗiga yarar. Falon ya afka 360, yana ajiye ƙafarsa ciki. Wayar da abokanan hulɗarsa ne kawai a ciki ta ci gaba da ruri, kamar zai fasa ihu ya ɗaga. Alhaji Suleiman, ka yi ta kanka, aiki ya buɗe wallahi, yanzu haka an kame su Olu. Wani irin kuka Alhaji Suleiman ya ɓarke da shi kawai, tare da yakice babban rigarsa da hular ya watsar, sai kuma ya kwasa a guje zuwa cikin bedroom ɗinsa. Gaskiya ka zare. Fasfot ɗinsa ya ɗauko da gudu ya sake fitowa yana kai waya kunnensa. Malamai yake kira yana ɗagawa, ya ce masa ya siya musu tiket yanzun nan ta online na ma kowace ƙasa ne. Jirgin da zai tashi yanzu yanzu dai yake buƙata, ya yi maza kuma su haɗu a airport. Hankalin ma'aikatan gidan nashi ya tashi ganin gaba ɗaya kamar ya zare. A take suka kiran Hajiya Turai suka sanar mata gida babu lafiya. Dan sun gagara gane kan Alhaji, gashi nan ya shigo a haukace ya kuma fito ya shiga mota da alama sake fita zai yi. Kafin su kai ƙarshen wayar ma shi ya fice a gidan a haukace. UK. Tun Smart da ke ganin komai na halin da Alhaji Suleiman ke ciki ta darar kyamara ɗinsu yana dariya har al'amarin ya fara tada masa hankali. Jin da ya Alhaji Suleiman na shirya guduwa ya sa shi saurin kiran Uncle Yusuf, ya ce su yi report immigration office, don tabbas suka bari ya tsallake ƙasar ya sha kenan. Da a ƙasashen ƙetare yana da wanda za su bashi kariya, tunda ba da kayan aka kama shi a hannu dumu-dumu ba. Cikin sauri Daddy ya aiwatar da hakan kuwa. Lokacin da Alhaji Suleiman da Malami ke isowa airport, har an fara shelar masu tafiya a jirgin Dubai su shirya. Sun yi farin ciki da samun hakan, dan malama har ya siya musu tiket ɗin ta hanyar cuwa-cuwa ta hanyar wasu ɗaɓaɓɓun ma'aikatan da ke da alhakin hakan ta online. Restroom Alhaji Suleiman ya nufa domin canja kaya. Yana fitowa har tuntuɓe ya nemi wajen saurin nufar jirgin da har mutane sun fara shiga. Yana taɓa ƙofar ainihin inda hanyar zuwa wajen jirgin yake aka dakatar da shi, duk da ya rufe fuska da face mask da glasses ga facing cap. Cikin masifa yake tambayar ba'asi. Kai tsaye ma'aikacin ya bashi amsa da yanzu yanzu an tabbatar masa da karɓe lasisin fitarsa wata ƙasa. Sun samu saƙo ne kuma daga immigration office. Jiya tamkar ya saki zawo a wando, amma abinka da ɗan koken sai ya nemi burkice masu, har yana ƙoƙarin ture jami'an shi a dole zai wuce. Daidai nan aka ɗauke masa bindiga, aka sauke masa bindiga a saman kai tare da nuna masa handcuffs a kan fuska. A take aka furta, "You are under arrest, Mr. Garko." A wani irin hargitse ya juyo, kunnensa na ba da wani irin sautin tsu kamar an doka masa guduma a kansa. Ido biyu yayi da jami'an tsaro na 'yan sandan farin kaya wato DSS da na ainihin 'yan sanda da na immigrations sai na filin jirgin zagaye da shi kusan su 50, kuma kowanne riƙe da bindiga. Gaba ɗaya airport ɗin ta yi tsit, ba ka ganin komai sai hasken wayoyin mutane da na 'yan jarida. Masu bidiyo na yi, masu hoto na yi, masu kallo na yi, har da masu nunawa live a social media. Sai kawai ya rumtse idanunsa da suka yi wani irin mahaukacin kaɗawa jazir. Jijiyoyin kansa sun yi bala'i mimmiƙewa ruɗu-ruɗu. Ba shi da zaɓin da ya wuce ya yi sarandar kawai. Amma saboda ƙarfin hali da taurin zuciya irin na Tsule, sai gashi da fakar ido ya hambari na gefensa. Bindigar hannunsa ta yi tsalle sama, ya tare hannu ya tafe tare da ɗaura ta a saman kanta. A cikin abin da bai wuce sakan 2 ba hakan ta faru. Shi a dole sai ya tabbatar masa shi ɗin ƙwararren maharbi ne. Bindigar a saman kansa yana dariyar da tafi kuka ciwo da nuna su da hannu ɗaya ce, "Lusarai kawai. Da na mika kaina gare ku, wallahi gwara na kashe kaina, in ce dai shine ƙarshen abin da za a iya min a duniya ko?
Kar ka aikata haka, Miss Garko. Yin hakan kuskure ne, ka miƙa kanka ga hukuma salin alin zai fi maka sauƙi. Shugaban NDLEA ne da ke ƙarasowa yanzu ya faɗa daga inda yake tsaye. Wani banzan kallo Alhaji Suleiman ya masa, sai kuma ya kwashe da dariya yana ƙoƙarin ɗanna kunamar bindiga. Tau kake jin sautin ya karaɗe airport ɗin da ya saka mutane fara kwasawa a cikin ruɗani da rikicewa. Tana gama sakin bidiyon da mintuna kaɗan, Abdul na isowa asibitin shi da Asma'u. Da gudu ta zo ta rungume Lulu cike da farin cikin ganinta. Ba su wani ɓata lokaci ba suka shiga motar da Abdul ɗin ya tuƙo. Kai tsaye gidan da su Amma ke zaune a yanzu kafin a kammala nasu da saura ƙiris suka nufa. Nan ɗin ma gida ne babba wadatacce da suke zaune babu takura. Duk zumuɗin ganin Amman da take sai kuma ta bige da jin kunyarta. Amma da ke mata dariya ta rungume ta a jikinta tana mai farin cikin ganinta. Har ga Allah ita tana jin Lulu a cikin ranta tamkar yadda ta haifa ba wai surika ba. Bata bari ta zauna ba sai da suka je ta gaida Abba, shi ma ya yi farin cikin ganinta. Yana ta sanya mata albarka da mata ƙorafin rashin zuwa da AA bayan ya tambaye ta jikin Dada. Duk da anan ɗin ma dai ya mata ƙorafin rashin faɗa masu da basi ba sai jiya suke sani. Haƙuri ta bama Abban da tabbatar masa su ma ba su sani ba sai daga baya. Ta ɗan jima a wajen Abba suna fira sama-sama, duk da ita duk a kunyace take kafin suka dawo ɗakin na Amma. Mama ta yi ƙarfin halin zuwa mata a sanu da zuwa kamar yadda ta ga anti amarya ta. Bata nuna musu komai ba duk da dai ta so ta ga idon Umma. Amma Asma'u ta sanar mata ai tana gidan yayanta ne, sai an gama gini za ta koma can da zama. Sai dai Abba ya mata saki uku ma ko a jikin Lulu. Sai ma zama da ta gyara tana shan kunun gyaɗa da ta ce tana so. Amma da kanta ta dama mata. Da a kallo ɗaya ta fahimci Lulu na ɗauke da ƙaramin ciki. Murnar kasancewa da su Amma don Maryam ma babu jimawa ta dawo daga makaranta. Ya mantar da ita wani batun Alhaji Suleiman. Sai dai ta yi kiran Anti Naja'atu ta tambayi ko da ta farka. Ta sanar mata bata farka ba, an ce sai bayan la'asar. Da haka ta sake miƙe ƙafa har sai bayan la'asar ɗin ne suka fito. Suka fito har da su Amma da za su je duba Dada. Sai a lokacin suka ji halin da garin Kano ke a ciki. Abdul da Mubarak da ke bibiyar komai suka shiga ba su labari. Kwabarsa Amma ta shiga ƙoƙarin fara yi wai saboda Lulun. Amma sai suka ji Lulun na ‘yar dariya da faɗin, "Amma bar su, bar su su ba mu mu sha. In dai wannan ne bai da maraba da wanda ban haɗa komai da shi ba a duniyar nan. Dan inda akwai wanda ya tsane sa to ni ce farko kuwa." Shiru kowa ya kasa cewa komai. A motar har suka iso asibitin dan furucin Lulun ya girgiza zukatansu. Ba jama'ar gari ba, hatta jami'an tsaron duk sun ɗauka Alhaji Suleiman ya kashe kansa ne. Hatta Smart da ke ƙoƙarin kallon komai ta can wani irin rumtse idanu ya da dunƙule hannaye ya kai ma iska naushi da faɗin, "Oh shit!" Walalle ƙarar da Alhaji Suleiman ya saki ce ta saka kowa ɗagowa da sauri. Daidai Alhaji Suleiman na kaiwa ƙasa durƙushe akan gwiwoyinsa. Bindigar hannunsa na faɗuwa ƙasa ita ma. Ya dafe hannun damarsa da na hagu daidai inda ƙwararren maharbin jami'in ya sakar masa bullet. Kowa kallonsa ya maida akan jami'an. Shi ko a jikinsa sai ma hura bakin bindigarsa da ya da baki. Ya tura ta cikin aljihun wandonsa yana ƙarasowa gaban Tsule. Wani irin fuskar hannuwan nasa duk biyu yayi zuwa baya ba tare da ya damu da jinin da ke bulala a hannun Alhaji Suleiman ɗin da bullet ɗin ya ratsa ba, balle jin tausayin maɗoɗuwar azabar da yake yi ya saka masa handcuffs. Sai a lokacin mutane suka farga da ashe bai kashe kan nasa ba. Jami'in ya yi nasarar harbinsa a hannun bindigar ta faɗi. Cikin ƙanƙanin lokaci zufa ta gama jiƙe Alhaji Suleiman. A haka aka taso ƙeyarsa zuwa wajen airport ɗin. Ya yi wujiga-wujiga da 'yan uwansa. Ya fara tozali tsaye reras su huɗu, mahaifinsa a tsakiya, cikon na biyar. Kallo ɗaya da ya masu bai sake marmarin ƙarawa ba saboda irin wutar bala'in da ya hanga a fuskokin nasu, musamman ma autansu na maza da ke wani irin huci kamar kumurcin maciji, Uncle Tahir. A karo na farko ya ji wasu irin hawaye sun sako masa masu zafi da ɗaci. Babu zato babu tsammani ya ji saukar wani irin gigitaccen mari mai sa a gano ƙyallin kabari har sai da ya durƙushe ƙasa. Bai gama dawowa a hayyacinsa ba aka sake sauke masa wani.
Ba kowa bane da wannan aikin face Auta da Uncle Amin. Har sai da sauran 'yan uwansa Uncle Munir da Uncle Kamil suka rirriƙe su. A hankali Baba Garko ya ƙaraso gabansa, hannunsa riƙe da kyakkyawar sandarsa. Ya zuba masa idanu na wasu sakanni, sai kuma cikin ƙarfin hali ya saki murmushi mai ciwo. Cike da dattakon nan nasa ya sa sandarsa ya ɗago haɓar Alhaji Suleiman da bai gama dawowa daga gigitar marin da ya sha hannun ƙannensa na uku da na huɗu ba. Muryarsa da ɗaci sosai ya ce, "Suleiman, ba zan maka baki ba, sai dai ina baƙin ciki da takaicin saka maka suna mai daraja da kima irin wannan. Sannan ina jin raɗaɗin kasancewarka jinina, sai dai ba zan ma Ubangiji butulci ba, domin ya bani huɗu ga su nan duk na ƙwarai, tare da biyu mata da ba sa raye, duk da kai ne kai sanadin mutuwar Sultana. Suleiman, kai ba mutum bane, shiɗani ne, dabba ne, tunda har zaka iya haike ma ƙanwarka 'yar shekara 9 kacal da lafiya bata isa ba. Kai canka Suleiman, ka tabbata asararre a wannan duniyar wallahi. Gashi nan ka zo a banza zaka koma a wofi. Dan bana maka fatan shiriya har ka koma ga Allah. Yau ina kuɗin da ka tara ta hanyar haramun ɗin? Ina damar da kake ganin kana da ita ta lafiya da rayuwa da dukiya? Ka lalata dubban al'umma ta hanyar miyagun ƙwayoyi. Ka sa iyaye da yawa kuka, ka sa mataye da yawa kuka, ka sa mazaje da yawa kuka. Ina za ka da haƙƙin waɗannan bayan Allah? Ko da ba su furta maka Allah ya isa ba, kai canka Suleiman, wallahi, wallahi bana fatan wani ya yafe maka akan wannan al'amarin, ko da mutum ɗaya ne. Ka je, in dai duniya ce, ga ka nan a cikin tarkonta, ka gama wahala a cikinta. Ka je ka fuskanci hukuncin Ubangiji kuma. Daga yanzu na haramta maka sake amfani da sunana ko na zuri'ata har abada." Daga haka ya juya yana sharar hawaye. Yaransa da ke bin Suleiman da mummunan kallo suka take masa ba. Wani irin durƙushe Alhaji Suleiman ya yi a wajen, ya ɓarke da kuka. Dan kalaman mahaifin nasa sun yi masifar shigarsa, shiga mai tsanani da ƙarfi a cikin jini da ɓargo, ta yadda bai yi zato ba ko tsammani ba. Da ƙyar jami'an tsaron suka iya ɗaga shi aka jefa a cikin mota. 3 days later. A yanzu kan babu wani latest topic da ke yawo a media da gari sama da na Alhaji Suleiman. Hatta maganganun da Baba Garko ya faɗa masa da marin da ƙannensa suka yi masa sai yawo suke a social media. Haka ma ɓoyayyen kamfaninsa na magunguna sai da aka gayyaci 'yan jaridu sannan aka yi masa filla-filla. Baba Garko da 'yan uwansa sun je har kamfanin su ma, sosai hankalinsu ya sake tashi saboda ganin ɗimbin aika-aikar da jinin nasu ya jima yana yi ba tare da sun farga ba. Hatta jarirai a wajen da ake gwada magani a jikinsu kafin a fitar. Wasu sukan mutu, wasu su kamu da cuta. Al'amarin zai tashin hankali dai. ‘Ya'yansa kam kuka har suna rasa hawaye, don biyu daga ciki har da sakin mazajensu suka yi masu. Duk yadda Baba Garko ke ƙoƙarin danne komai ya ci gaba da zama ba komai ba, hakan ya gagara. Don kuwa dai sai da ta kai sa kwanciya a gadon asibiti, yayin da aka samu ita kuma da ta maro, sai dai bata iya dogon magana ba, sai kuka da jama Suleiman kalaman Allah ya isa da faɗin na yi da na sani ni Hajara. Dama Mawaddar ta sha faɗa min Suleiman na lalata yaran masu aiki, kuma ni ma na sani, amma son zuciya da son 'ya'ya ya hana ni ɗaukar mataki. Sai da aka yi ma Sultana fyaɗe, ashe na riga da na makara tun a wancan lokacin. Ashe shi ne ya wulaƙanta min mutuncin yarinya, ya halaka min ita, yarinyar da ko cikakken lafiya ba ta da shi. Kai cuna ni Hajara, kai cuna da irin son zuciyata. Gashi nan ta kai ni ta baro ni a gaɓar da ba zan iya komai ba. Na dawo da baya balle na gyara. Wani irin abin kunya ne wannan da tozarci. Allah ya tsine maka Suleiman, Allah ya ƙuntata rayuwarka tun daga nan duniya. Wallahi ba zan yafe maka ba. Ina ma barin ciki. Wallahi ba zan yafe maka ba. Ina ma barin cikin ka ne ko mutuwa ne ma gaba ɗaya a lokacin haihuwarka. Dama kin ce min zan yi nadama. Dama kin ce min zan yi nadama mara amfani idan ban gyara ba. Kin faɗa min ban ji ba Mawaddat. Ban saurare ki ba. Da a ce na saurare ki da ban ga wannan mummunar ranar ba a rayuwata. Ina ma na mutu kafin zuwa wannan ranar. Allah ya isa Suleiman. Ta sake fashewa da kuka. Lallashinta aka yi ta yi akan ta daina tsine masa da muguwar addu'ar nan. Amma ina, Dada idonta a rufe yake. Babu abin da take hangowa sai Sultana kwance cikin jini. Yarinyar da har aka kai ta makwancinta, jini bai daina fita a jikinta ba. Haka aka saka ta a kabarinta, likkafaninta duk jini.
Lokacin da Lulu da ke kwana a wajen Amma yanzu ta shigo, Dada ta riƙo ta jikinta tana kuka. Ita ma sai Lulun ta kama kuka. Da ƙyar Uncle Kamil ya janye Lulu daga jikin Dada saboda aman jinin da ta fara. Dama dakto ya sanar masu zuciyarta ta taɓa sosai, sai abin da Allah ya kawai. Hankalin kowa ya sake tashi, dan Baba Garko kam hanawa aka yi a faɗa masa. Ta masu.